Assalamu alaikum, za mu cigaba da bayani akan village. So akwai socio-cultural features of a village, wato abubuwa na al'adu da zamantakewa wanda yake ana samu a ƙauye. Su wa'innan socio-cultural activities ɗin suna ba da dama human activities to striving, wato ya ci gaba kenan. Daga ciki akwai market, kasuwa kenan. Yawanci akwai, za a ga yawancin ƙauyuka akwai kasuwa wanda ƙanana ne, small kenan. Sukan ci ko sau ɗaya ko sau biyu haka. Akan ɗan samu abubuwa na saidawa daban daban kamar kalanzir, abubuwan gida haka da kuma sauransu. Sannan akwai settlement. Shi settlement collection ne na buildings, wato haɗaka ne na gidaje da mutane suke living a ciki, suke zama a ciki kenan. Za su iya ma zama dispersed or nucleated or both, wato warwatse kenan ko kuma ɗaɗɗaya haka ko kuma a haɗe. Yawanci akan samu population na ƙauye daga 50 zuwa wasu 'yan dubannai haka, few thousand kenan. Kuma yawanci za a ga made of mud ne houses ɗinsu, wato na ƙasa ne, sai 'yan kaɗan wanda suke na zamani haka na bulo. Sannan akwai makarantu, shi ma socio-cultural feature ne, kaman yawanci ba su da dai educational facilities kamar makarantu. Sai wani lokaci akan yi tafiya mai nisa ne kafin a riski makaranta haka. Wasu ƙauyuka kaɗan ne suke da makarantu. Akwai infrastructure. In an ce infrastructure a ƙauye, ana nufin kaman hanyoyi, ruwa haka da lantarki. Akwai ƙarancin waɗannan abubuwa ɗin haka a ƙauyuka. Wasu suna da 'yan wato hanyoyi haka da sauransu. Akwai religious activities, shi ma socio-cultural feature ne, kaman cocina da masallatai haka, wajajen bauta kenan. Wasu kuma ƙauyukan ba su da shi. Sai akwai bayani kuma akan direction da location na physical da cultural feature a ƙauye. Ma'ana, kusurwar da cultural feature da kuma location ɗinsa inda yake a cikin ƙauyen. Akwai bambanci sosai a direction da kuma location ɗin inda za ka samu physical feature a ƙauye. Amma dai majority na physical feature yawanci Allah ne ya halicce su haka a inda suke, kaman rivers, koguna kenan, da mountain, da tsaunuka. Lowland kuma, wato gangare haka na da kuma vegetation da gandun daji na yanayin bishiyoyi, shi ma dai duk haka Allah ya halicce su a inda suke. Amma yawancin cultural features kaman kasuwanni, makarantu, hanyoyi da kuma masallatai da ma cocina, yawanci mutane ne suke gina su ko kuma gwamnati, inda za a iya gina shi a inda ya dace da sauransu. Saboda haka majority na physical feature dai Allah ne ke halictar su inda suke, kuma su cultural feature kuma mutum ne yake ainihin zuwa ya gina inda ya dace haka. Sai function of a village, wato ƙauye yana da wasu ayyuka ko wasu abubuwa da ake yi a nan wanda sun ƙunshi agricultural function, wato noma kenan da samar da abinci. Yawanci dama a ƙauye akan yi, shine main occupation ko ayyuka na mutan ƙauye. Sannan akwai lumbering, wato aikin sarar bishiyoyi wanda za a yi planks, wato katako kenan, da timber na gini da kuma plywood ma duk ana yin su a ƙauyuka. Sannan akwai small scale shopping, wato ɗan sayayya dai haka, ɗan kasuwanni ɗan kaɗan kaɗan haka, petty trading kenan da sauransu. Sannan akwai fishing, wato su kenan, shi ma duk ana samu a ƙauye wanda suke da wato koguna da ainihin tafkuna. Akwai religious function, shi ma duk function ne na ƙauye wanda ya ƙunshi ibada da ake yi a masallatai da cocina. Sannan wannan shine. Assalamu alaikum.